Abubuwa suna ta wakana a 'yan makonnin nan a duniya, kama daga yaƙe-yaƙe, karan batta tsakankanin ƙasashe da sauran abubuwa. Kuma tun da wannan lamari ya soma aukuwa, mutane daban-daban a faɗin musamman Najeriya za ka ji da waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, wani lokacin ma waɗanda ba su sani ba sukan fiya wajen yin kururuwa da yin zantuttuka da suke ƙoƙarin nuna cewa kamar sun san wani abu da yake faruwa, kuma suna neman su ɗan tofa wani abu ko kuma su faɗi gundarin ma wai me yake faruwa a ƙasa, wani lokacin ko da hakan ba wai shi ba ne. To mutane waɗanda suke sha'awan su ga cewa sun san me yake faruwa a duniya a haƙiƙanin gaskiya, me ne kan yake tafiya, me ne abubuwan da watakila shi kanshi mai labarun ko ɗan jaridan bai sanar da kai ba a rahoton da ya yi. Idan kana so ka fahimci irin wannan abun fa, karatu ne yake bada daman ka san irin waɗannan abubuwan. Karatu ne mai zurfi waɗanda yawanci ana samu ne a jami'o'i ta hanyar a mafi yawancin lokuta kuma karatu na kai, ba abin da wani ya gaya maka ba ko da malami ne kuwa, amma abin da ka karanta a rubuce, takaddu, irin wallafe-wallafe da ake yi na ƙasidu da muƙaloli a cikin mujallu waɗanda aka tantance su, kun tuna bayanin da na yi a baya, ire-iren waɗannan inda za ka haɗa da dama daga cikinsu da shehinnan malamai na irin waɗannan lamuran suka yi akan wannan batutuwan, idan ka ɗauki lokaci mai tsawo kana ka karantawa, za ka samu irin wannan fahimta mai zurfin da zai iya baka daman ka yi sharhi da fahimta mai zurfi akan lamuran.